Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar. Da farko dai za dai ku ji matsaya a inda aka tsaya akan maganar daina amfani da kuɗin sefa a Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika kuma a wani mahanga aka tsaya wurin ranar da za a fara amfani da sabon kuɗin ƙungiyar ta AES, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai ana ci gaba ne da buga kuɗin kamar yadda wani shugaba daga jamhuriyar Nijar ya bayyana. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda ƙara dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta Nijar da Rasha da Sobiya da Iran da kuma Turkiyya. Haka zalika dai ana sa ran a cikin wannan sabuwar shekara za a ɗebi wasu 'yan Nijar ɗin waɗanda za a fara koya musu hanyoyin da ake bi domin ƙera makamai waɗanda za su tabbatar da ƙara ingancin tsaro kuma za su ƙara tabbatar da mu'amalar Nijar da kuma Rasha. Haka zalika dai kuma za dai ku ji irin wasu abubuwa da kuma irin yadda 'yan kasuwa suka yi farin ciki suke ta tofa albarkacinsu ga sabon shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani akan irin yadda baya bacci domin ganin ci gaban al'ummar Nijar. Tabbas dai Abdurrahman Tchiani kamata 'yan Nijar a jinjina masa. Shin masu sauraro, kuna son Nijar ta kulla alaƙa da Rasha da kuma Sobiya da Iran da kuma ƙasar ta Turkiyya, ko kuma a'a ba kwa so kamar yadda wasu ke bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai irin yadda mai dalili ke sukan wannan lamarin ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin, wanda al'umma suka ba zargin ma'anya mai dalili yana kishin jamhuriyar Nijar kuwa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna wani subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Batun dai magana kan inda aka kwana kan maganan sabon kuɗin da jamhuriyar Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso za su fara amfani da su, a inda dai ake sa ran dakatar da amfani da sefa a wayannan ƙasashen guda uku sakamakon juyin mulki da kuma yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara tsami tsakanin uwar gijin tasu da kuma ƙasashen guda uku, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, wanda hakan ne dai ta sa shugabannin suka fara fitar da kuɗin fara amfani da sabon kuɗin na AES, yayin da kuma ke son a dakatar da amfani da sefa. Domin matuƙar aka ci gaba da amfani da sefa a Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso, to fa tabbas kamar an sare maciji ne dai ba a sare kai ba. Haka zalika shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa ana ci gaba ne da buga kuɗin, kuma kazalika ana ci gaba da samun hanyoyi da za a bi domin fara amfani da sabon kuɗi a ƙasa. Dole akwai wasu abubuwa da ake duba muhimmai, to kuma alhamdulillah tunda Allah ya sa jamhuriyar Nijar tana da ma'adanai, musamman ma dai makamashin nukiliya, makamashin da ake haɗa nukiliya wato uranium, wanda iya wannan ma dai zai ƙara ƙarfafa kuɗin na AES ya ƙara ƙarfi a duniya, wanda kuma ake sa ran wannan kuɗin zai iya fin sefa daraja ma a ƙasashen duniya baki ɗaya. Kuma kazalika da Rasha da Iran da Turkiyya da China da kuma India sun yi na'am da wannan sabon kuɗin na AES, wanda dai ake sa ran a cikin wannan sabuwar shekara za a fara amfani da wannan sabon kuɗin. Don haka masu sauraro, shin kuna goyon bayan a fara amfani da sabon kuɗin na AES ko kuma kuna so a ci gaba da amfani da kuɗin sefa? Sabon babin hulɗa da manyan ƙasashe na jamhuriyar Nijar. Shugaban gwamnatin Nijar Lamine Zeine ya jagoranci tawagar ministocinsa zuwa ƙasashen Rasha da Turkiyya da Iran da kuma Sabiya a wani mataki na neman mafita ga takunkuman tattalin arziki na wasu ƙasashen duniya. Tawagar ta shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta Nijar Malam Lamine Zeine wadda za ta kai ziyara ƙasashen Rasha da Turkiyya da Iran da kuma Sabiya ta ƙunshi ministoci shida da suka haɗa da na tsaro da na man fetur da na noma da na kasuwanci. A hukumance dai gwamnatin ƙasar bata bayyana makasudin wannan ziyara ba, amma kuma tuni wasu masana suka soma hasashen cewa ba za ta rasa nasaba da ƙoƙarin samarwa ƙasar mafita daga takunkuman tattalin arziki da wasu ƙasashen suka kakkaɓa mata ba, wato dai ECOWAS. Ganin yadda ECOWAS suka nuna suka juya wa Nijar baya tun bayan kifar da gwamnati, suka kakkaɓa mata manya-manyan takunkumai, wanda kuma har yanzu wannan takunkuman da aka kakkaɓa wa Nijar har yanzu dai suna tasiri a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai wasu manazartan kuma na ganin batun hulɗa da tsaro shine zai kasance a ajandar ziyarar tawagar zuwa musamman ma dai Rasha da kuma Iran tare da Turkiyya da kuma Sabiya, musamman ma dai irin yadda ake so ƙasar ta jamhuriyar Nijar ita ma ta yi fice wurin ƙera makaman da duniya za ta dinga mora, tunda ƙasar ta Nijar tana da baƙin ƙarfe kuma kazalika tana da uranium da kuma sauran wasu ma'adanai. Alhaji Yakuba Ɗan Maradi, shugaban babban ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kaya daga ƙetare na Sin, ya ce akwai buƙatar Nijar ta faɗaɗa hulɗarta da waɗannan sabbin ƙasashe, sai dai kuma dole za a koma hulɗa da abokanan hulɗarmu na Gado idan komai ya daidaita. Masu adawa da gwamnatin mulkin sojan na ganin ƙoƙarin buɗe sabon babin hulɗa da ƙasashen Rasha da Iran da Turkiyya da kuma Serbia ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba tun bayan juyin mulki. Kamar yadda masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum su ma dai suke bayyana akan cewa wannan ƙulla hulɗan ba ita ce mafita ga jamhuriyar Nijar ba. Sai dai kuma magoya bayan Abdurrahman Tchiani suna ganin cewa tabbas wannan hanyoyin da Abdurrahman Tchiani ya bi hanya ce mai bullewa, sakamakon Iran ta kasance ƙasa a duniya waɗanda ake tsoron kai mata hari, haka zalika Turkiyya, haka zalika Serbia, sannan kuma uwa uba ƙasar ta Rasha, wanda wayannan ƙasashe guda huɗu babu wata ƙasa a duniya da ta ɗaga musu yatsa ba tare da sun karya yatsan ba. Matuƙar idan Nijar ta ƙulla hulɗa da kuma alaƙa da wayannan ƙasashe, to fa tabbas jamhuriyar Nijar za ta iya yin fice, kuma haka zalika za ta iya samun gagarumin nasara abubuwan da ta sa a gaba. Sakamakon matuƙar idan ƙasa tana fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma rashin masu faɗa a ji, hakan yakan iya jawo koma baya. Shi sa Abdurrahman Tchiani yake so ya fara kafa ƙasar kafin nan a fara gudanar da ayyuka, musamman ma da yadda aka yi wa sojojin Faransa korar kare a ƙasar. Yanzu dai 'yan ƙasar sun zura ido su ga sakamakon da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin a waɗannan ƙasashen wajen taimakawa Nijar fita daga matsalolin da take fuskanta a sakamakon takunkuman tattalin arzikin da ƙasashen duniya suka saka mata bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023. Sai dai al'umma da dama suna ci gaba ne da taya jamhuriyar Nijar da kuma Abdurrahman Tchiani addu'ar samun nasara da kuma Allah ya tsora idon maƙiya, domin har yanzu dai akwai waɗanda ba su son su ga Abdurrahman Tchiani ya yi nasara, musamman ma dai irin wannan ziyara da ƙasar ta Nijar ta fara kaiwa ƙasashen duniya. Faransa dai ba ta buƙatar ganin Nijar ta samu ci gaba. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kulle yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta Rasha a albarkacin wata ziyara aiki da tawagar jagoran ƙasar suka kai a birnin Moscow. Gwamnatin Rasha ta cimma yarjejeniyar ƙara ƙarfafa hulɗarta ta fannin tsaro da jamhuriyar Nijar. Hukumomin Moscow sun ce a yayin wata ganawarsu da Firaministan riƙon ƙwaryar Nijar, Ali Mahamane Lamine Zeine, da muƙarrabansa sun ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙara inganta hulɗa da fannonin ci gaba da dama a tsakanin ƙasashen biyu. Tun da jimawa Moscow ke fatan faɗaɗa komarta a wasu yankunan yammacin Afirka, ciki har da jamhuriyar Nijar da sojoji suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a cikin watan Yuli, tare da ɗaukar matakan korar dakarun Faransa daga ƙasar a ƙarshen shekara ta 2023, matakin da ya kai jami'an gwamnatin Rasha ziyara a Nijar a cikin watan Disamban shekara ta 2023. Tawagar ta jamhuriyar Nijar da ke rangadin za ta ci gaba da zuwa wasu ƙasashe, ciki har da Turkiyya da Iran da kuma Serbia, bayan da ta yaɗa zango a birnin Moscow. Shin ma sauraro, wani irin fata kuke yi wa gwamnatin jamhuriyar Nijar, musamman ma dai akan irin abubuwan da Abdurrahman Tchiani ya sako a gaba waɗanda ake shirin aiwatarwa a cikin wannan sabuwar shekara? Fara sai da uranium ga ƙasashen duniya da kuma fara sayar da mai ga ƙasashen duniya, haka zalika kuma da kuma ƙulla alaƙa da tabbatar da tsaro game da kuma fara amfani da sabon kuɗin ƙungiyar ta AES da kuma dakatar da amfani da kuɗin sefa, haka zalika kuma da koya wa 'yan jamhuriyar Nijar hanyoyin da za su bi domin su fara ƙera makamai waɗanda su ma za su fara dogaro da kansu, domin duk ƙasar da ba ta da makamai fa tabbas tana fuskantar ƙalubale. Shi yasa Abdurrahman Tchiani yake so ya ƙara ƙarfafa ƙarfin gwiwa da kuma yake so ya ƙara ƙarfafa wa al'ummar Nijar wurin ganin su ma sun fara mu'amala da yadda ake fara ƙera makamai a gwamnatance, saboda hakan zai ƙara inganta tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya, musamman ma dai a yankin Sahel.